Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Taofiq, wanda marubuciya Hafsat A Garkuwa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ko da ya yi sallah bai fito daga masallacin ba sai 6:30 sakamakon karatun da ya tsaya yi. Da sallamarsa ya shigo falon bayan ya gama gaisawa da 'yan gidan. Wani ƙamshi ya shaƙa a lokacin da ya shigo falon, gaba ɗaya falon ya gauraye da ƙamshi. Ga ko'ina fes. Allah sarki, ta tashi kenan. Ya faɗa a fili, ganin ba shi da mai amsa masa ne ya sa ya ƙaraso cikin falon har zai shige bedroom. Jin motsin da ya yi a kicin ne ya sa ya nufi can, a hankali ya shiga. Hango ta da ya yi cikin wani irin shiga ne ya sa ya ce, ya Allah. Baby, za ki zautar da abuwan ɗinki. Sanye take da wata 'yar yaloluwar riga wacce bata wuce gwiwarta ba. Ga ta shara-shara wanda marabarta da babu kaɗan ne ta fidda duk wani shape na jikinta. Kanta ba ɗankwali sai dai ta tufke gashinta duk da ba wani kwalliya ta yi ba amma ta yi matuƙar kyau. Kamar 'yar tsana haka ta yi tana aikin tana cin fararta, bakinta sai motsi yake wanda ya sha lipstick sai motsi yake. Yari yari ya ji tsigar jikinsa tana tashi tun daga kan babban yatsan ƙafa har zuwa tsakiyar kansa. Ita ko da ta gan shi sarai amma ta yi kamar ba ta gan shi ba ta ci gaba da aikinta. Har ta kammala ta juye komai a mahallinsa ta nufo dining. Haɗa ido suka yi tare da sakarwa juna murmushi. Barka da safiya my life. Afwan. Ta ƙarasa sunansa a shagwaɓe. Na'am baby. Ni wallahi ka daina gaishe ni, ka bari ni in fara ma gaisuwa ba wai kai ka fara ba. Ta ƙarashe magana tare da turo ɗan ƙaramin bakinta. Murmushi ya tare da amsar kular da ta fito da ita. Suka nufo dining ɗin yana faɗin, baby, na san kin ji zuwa na fa amma kika ba wa banza ajiya, ba dole na miƙo gaisuwa ba. La banza kuma. Ta tambaye shi cike da mamakin kalamansa duk da ta san yana wajen, kawai share shi ta yi. Yes, banza mana kika ba wa ajiya ta. Dariya ta tare da sunkuyar da kanta, serving ɗinsu ta yi sannan suka fara ci. A tare, kana kallon su za ka ga tsantsar soyayya, bege, kulawa da suke ba wa junansu. Suna cikin karyawar ne wayarsa ta fara haske alamun kira na shigo masa, a hankali ya ɗauka. Ganin sunan Sweetie da sauri ya ɗaga don dama ko bata kira shi ba zai kira ta. Sallama ta yi tare da amsa mata. Ya ƙara da cewa, ina kwana my sweetie. Ya faɗa cike da son samun karɓuwar ƙudurinsa. Lafiya ƙalau, ya jikin Nabihan? Ta tambaya cike da tsare gida. Ai ta ware sweetie, ga ta ma tana breakfast. Ya faɗa yana kallon Nabiha wadda take cin abincinta cike da natsuwa. Masha Allah, haka ake so. Yawwa. Dama dalilin kiran naka na ji da yaushe za ta taho ne domin na fara shirin tarbarta. Ji ya yi kamar ya kurma ihu jin abin da Sweetie ta faɗa. Kwaɓa fuska ya yi tare da langwaɓar da kai kamar Sweetie tana gaban shi. Cikin sanyi ya ce, ayya Sweetie, a bar zancen tafiyar ta nan. Kin ga jiya mun samu mun siyo farar, ga ta nan lodi guda sai ci take. Don Allah a bar min ita, wallahi zan fa iya kulawa da ita. Ya faɗa da alamar roƙo. Sweetie ko tun da ya fara ta zuba wa Papa ido da ke zaune a gefenta cike da mamakin kafiya da tsaurin idon da Taofiq ɗin yake so ya mata. Ta dake ta haɗe fuska tare da faɗin, wallahi Taofiq ka kiyaye ni, ka kiyaye ni fa. Na sanar maka a yau in ma kai ba za ka kawo ta ba ka sa a kawo min ita. Daga nan zuwa faɗuwar rana ka ji na faɗa maka, in kuma ban isa da kai ba zan gani. Kit ta kashe wayar tare da ƙwafa, dariya Papa ya mata yana faɗin, wallahi ke ma da rigima kike my queen. Duk da ina goyon bayan ki akan dawo da ita gida saboda ko ba komai za ta fi samun kulawa, duk da son ɗin ma zai kula da ita tunda na fahimci soyayya mai ƙarfi ta fara wanzuwa a tsakaninsu. Amma kuma zamanta a nan ɗin zai fi har zuwa lokacin da cikinta sai ya yi ƙarfi, but kuma tunda ya nace zai kula da ita da kin bar masa matarsa. Haɗe fuska ta yi tare da faɗin, Allah ina tausayin yarinyar nan ne, na san irin laulayi mai wahala irin na mahaifiyarta take yi. In har ban nesanta su ba wallahi Taofiq ba shi da haƙuri, zai ta tumurmusa ta ne har a je cikin ya samu matsala mu shiga uku.
Ba fata ake ba don Taufik irin jarababbun mazan nan ne kamar ubansa ko? Baba ya faɗa cike da tsokana. Dariya Sweetie ta ce, yo ai wannan ya ma fi babansa jaraba. Duk da baban nasa ma ba baya ba. Ta faɗa tana shafa sumar da ke kan mijin nata cike da farin ciki. A ɓangaren Taufik kuwa kwaɓa fuska ya yi kamar zai yi kuka, a fili ya ce, shi kenan ba za a bar mutum ya zauna da matarsa ba. Ni wallahi ba zan yarda tana Kaduna ina Abuja ba, sai dai mu tare a waje ɗaya. A hankali Nabiha ta ɗago ta kalle sa cike da mamakin furucinsa. Abuwan. Ta kira sunansa a hankali, ɗagowa ya kalle ta cike da yanayin tausayi da kuma shagwaɓa. Ya ce, ni ki bar ni, ba duk ke kika jawo komai ba. Haka kawai dare na Allah, kawai dare na Allah kika saki kuka wai ke fara kike so. Gashi kin sa za ki yi nisa da ni. Za ki yi nisa da ni. Ya ƙarasa maganar like ƙaramin yaro, ba Minista Taufik Nasir Adam Salwa ba. Ita dariya ma ya bata don yadda ya yi maganar dole ya baka dariya. Har da ɗan turo baki, sai dai kuma yadda ya yi ba ƙaramin kyau ta ƙara masa ba. Cike da rashin sanin abin da yake nufi ya sa cikin nutsuwa ta ce, Abuwan, ban fa gane abin da kake nufi ba, please ka ganar da ni. Taɓe baki ya tare da tauna lips ɗinsa, iska mai zafi ya fesar tare da lumshe ido, jim kaɗan kuma ya buɗe su a kanta. Ya ce, Sweetie ce take so wai na maida ki Kaduna saboda wai a nan ba kya samun kulawa. Ni kuma na ce mata ina kulawa da ke, to ban sani ba kuma ko ke ce kika kai ƙarata akan bana kula da ke. Ya faɗa cike da ɗacin zuciya don har ga Allah bai so haka ba. Ta ji daɗi sosai jin wai za ta je gida, domin tun da ta baro Kaduna har yau bata koma ba. Ta san ta yi missing ɗin su Sweetie da Ka'ab sosai, don ko Sweetie bata faɗi hakan ba. Ita kanta tana da burin yi masa magana, sai dai kuma jin zargin da yake mata ne ya sa ta yi roro da ido tare da faɗin, wallahi ni ban yi wata magana da su ba. Ai kana bani kulawar da duk ta dace, amma me yasa baka so na koma can ɗin? Wata harara ya zabga mata mai nuni da cewar baki da hankali. Ya ce, ai dama na san ke ba so na kike ba, shi yasa za ki faɗi hakan. Inda kina so na ai za ki fahimci dalilin da bana so ki nesa da ni. Ya faɗa cike da son sanin abin da ke zuciyarta a game da shi. Kwaɓa fuska ta don har ga Allah tana son zaman su tare, don yanzu ta ƙudiri aniyar gyara zamansu, amma kuma tana matuƙar so da ɗokin ganin su Sweetie. Cikin tausasawa ta ce, Abuwan, ina son ka. Son da ban san yadda na fara maka ba, kamar yadda kai ma hakan ne, amma kuma bai kamata mu nuna tsaurin ido ba tunda Sweetie ta buƙaci hakan. Sai mu yi abin da take so. Ina nan ina Kaduna duka. Ina nan ina Kaduna duka duka tafiyar awa nawa ce, bare kai da yawanci tafiyar ka cikin jirgi. Sai kawai mu koma tare, sai kana tahowa aikinka, amma bai dace mu turje wa iyayenmu ba. Haka ta yi ta masa kalamai masu kwantar da hankali tare da tunatar da shi abin da ya manta dangane da bin umarnin iyaye. Ajiyar zuciya ya sauke don sam da ya rasa tunaninsa, amma yanzu kalaman da ta yi masa ya ba shi ƙwarin gwiwa, duk da har yanzu ba wai ya saduda ba ne. A haka suka yi tafiyar da rayuwarsu a yau ɗin cike da kulawa da mutunta juna har ƙarfe 3:30 ba ta ji ya mata zancen tafiya ba. Hakan ya sa ta zuba masa ido kawai. Sai da aka yi sallar la'asar 5 saura sannan ya shigo cikin gidan, a hankali yake tafiya. Amma kana kallon sa za ka gane babu natsuwa a tattare da shi. Ganin ba ta falon ne ya nufi ɗakinta bakinsa ɗauke da sallama. Nabiha da fitowarta daga wanka kenan tana gaban dressing mirror ta ji sallamarsa, a hankali ta ɗago. Idanunsu ya sarƙe da na juna, numfashi ya fesar mai zafi saboda ganinta da ya yi. A haka ake so wai mu yi nisa da juna? Ina zan iya rabuwa da jin daɗi na? A hankali ya ƙaraso cikin ɗakin. A gabanta ya tsaya tare da kamo hannunta ya zaunar da ita a bakin gado, a hankali ya sa hannu ya zare tawul ɗin, da sauri ta shige jikin shi. Tare da kwaɓe fuska, Abuwan, meye hakan kuma? Ta faɗa a raunace don har ga Allah ba ta son wannan abun, kawai ta daure ne amma zafinsa ya wuce inda take zato. Idanu ya zuba mata cikin marairaicewa ya ce, bebinki ne take so ta gaisa da ke. Bebi na kuma? Ta faɗa da alamar tambaya, kai ya gyaɗa mata alamar i. Abuwan, wai don Allah ba za mu je Kadunan ba? Ta tambaye shi cikin kautar da waccan zancen da yake mata.
Murmushi ya yi don ya gama gane nufinta, cikin yanayin tausayi ya ce, "Please baby, ki bani, in muka gama sai mu tafi. Don ba zan iya barin ki ki tafi ki bar ni a nan ba." Ya faɗa da iya gaskiyarsa. Cike da jin daɗi ta kalle shi ta ce, "Da gaske tare za mu tafi, Abwan?" Kai ya jinjina mata alamar i, rungume shi ta cike da farin ciki ta ce, "Na gode sosai, my Abwan." Taɓe baki ya yi kana ya ce, "Ba ki sallame ni ba fa." Cike da shagwaɓa ya yi maganar. 20 minutes 20 minutes ya kawo su garin na Kaduna. Suna sauka motocinsu suka iso, ba ɓata lokaci suka ɗunguma sai gida. Sun ɗan yi tafiya kafin su iso. Farin cikin Nabiha ya kasa ɓoyuwa. Kana kallon ta ka san tana cikin tsananin farin ciki mara misaltuwa, saɓanin Oga Taofiq da ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Fuskar nan tasa babu alamun fara'a, ta koma irin ta asalin Taofiq miskili. Suna isa Nabiha ta yi saurin buɗe motar ta fita, ya yi saurin riƙo hannunta tare da zuba mata cat eyes ɗinsa wanda ko ƙifta su baya yi. Sun ɗauki second a haka ba tare da ya yi magana ba, bai kuma sake ta ba. Turo baki ta cike da shagwaɓa ta ce, "Abwan, ka sake ni man, ni so nake na ga ahalina." Still bai sake ta ba kuma bai mata magana ba. Kwaɓa fuska ta yi kana ta ce, "Don Allah Abwan, ka sake ni." Rintse ido ya yi jin ƙarshen maganarta, ji ya yi zuciyarsa ta yi wani irin tsalle. Mami zuciyarta ƙal. Wani irin farin ciki take ji ganin an ɗauke kayan Amatullah. Don ba ta da wani buri a duniya illa ta ga Amatullah ta wulaƙanta. Ta tozarta don sam ba ta ƙaunar ta ga wani can ya raɓe su yana cin albarkacinsu. Sam ba ta ƙaunar hakan, gaba ɗaya rasa natsuwarta take ko da almajiri ne. In ya zo bara ba ta ƙaunar ko da ruwa ne ya samu daga wajensu. Gaba ɗaya hassada, ƙyashi, mugunta, zamba cikin aminci su suka yi wa zuciyarta ƙawanya. Tare da tunzura ta take yin duk abin da take ji. Ji take yi ita ta fi kowa, duk da Abba yana taka mata birki amma abin ya wuce tunaninsa. Da addu'a kawai yake bin ta. Dan da mai shiryuwa ce tun lokacin da suka shiga wani irin ƙunci wanda ɗiyarsu ta saka su. Da ta gyara halinta wanda ita ce silar komai. Da ta gyara halinta wanda ita ce silar komai, duk kuma akan wannan son zuciyar nata da hassada. Bayan sun tafi da kayan ne ta shigo tana wani karairaya. Ita a dole an ɗauki shawararta. Wani irin guɗa ta yi tare da sa dariya tana faɗin, "Wallahi da ni kuke zancen. Ai duk wanda ya ci tuwo da ni to ya kwana da sanin ba tuwo ya ci ba, miya ya sha." Ta faɗa tare da gallawa Ammi da ke tsaye cike da alhini harara. Girgiza kai Ammi ta cike da takaicin hali irin na Mami. Sam ba ta abu na masu hankali, a komai nata sai hassada da ƙyashi ya shigo. Ba ta wani abu da za a sa mata albarka sai dai na Allah wadai. Ɗaki ta shiga cike da tausayin Amatullah don bata san yadda za ta ɗauki abun ba. In ta ji an fasa aurenta, don duk wacce hakan ta faru da ita to fa ba ta da natsuwa bare kwanciyar hankali. Zara da mamaki ta shiga ɗakinsu, a kwance ta samu Amatullah riƙe da wayarta tana chat da ƙawayensu na school. Wani irin tausayinta ya dirar mata a zuciya. A zuciyarta ta ce, "Allah sarki baiwar Allah, duk bata san wainar da ake toyawa ba." Duk da ita ma Zaran ba wai ta san abin da ke faruwa ba ne, amma ta yi hasashen wani abu kuma ba makawa hakan ne saboda yadda ta ga damuwa ƙarara a fuskar amminsu. Ta ɓangaren Mami kuma ta ga tana wani irin farin ciki har ya kasa ɓoyuwa sai da ya fito fili. Amatullah ce ta miƙe ta zauna cike da damuwa ta kalli Zara ta ce, "Zara, wallahi na shiga damuwa, tun jiya fa nake kiran Lamir tana shiga. Amma baya ɗagawa, daga ƙarshe ma sai ya koma danna min line busy. Wallahi ina cikin matuƙar damuwa domin bai taɓa min haka ba. A kullum muna manne da juna a waya." Ta ƙarashe maganar cike da matsanancin damuwar da ke nuƙurƙusar zuciyarta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Zara ta sauke cike da tausayin Amatullah ɗin, kana cikin kwantar mata da hankali ta ce, "Kar ki damu. Ƙila dai wani uzuri mai ƙarfi yake shi ya sa ya gaza ɗaukar wayarki. Shi kansa na san ba a son ransa hakan ta faru ba, don haka ki ba shi lokaci ki gani zuwa dare." Amatullah ta sauke wani irin gauron numfashi, don haka kawai take jin faɗuwar gaba.
Zuciyarta na mata wani irin zafi. Cike da damuwa ta ce, anya kuwa Zara ba wani abu ba ne yake faruwa? Ni dai ban yarda da wani uzurin da zai hana shi ɗaga wayata ya kuma kasa kirana ba. Kin kira Kausar ne? Zara ta jefo wa Amatullah tambayar. Cike da damuwa ta ce, abin da ya sake ɗaure min kai kenan, saboda na kira Kausar ɗin ma bayan tana danna min busy. Ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya. Shi ya sa na ce miki akwai matsalar da take shirin tunkaro ni. Ta faɗa tare da jin wasu hawaye masu zafi suna saukowa kan fuskarta. Zara ma haka kawai ta tsinci kanta da hawaye, rungumar Amatullah ta yi, a tare suka saki wani irin marayan kuka. Kowa da abin da zuciyarsa take saƙa mata, suna a haka Ammi ta shigo cike da tashin hankali. Don kuka suke yi ba na masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.